Tashi nan ba. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، ألا وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة صاحبها في النار، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Bayan godiya ga Allah da salati ga sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka saba ana gabatar da darasi a wannan littafin mai albarka, Umdatul Ahkam. Kuma Allah ya kaddare haduwar mu da ku, kamar an dan samu wani dan jinkiri kaɗan, ba a samu aka yi darasi kusan sati 3 haka. Dan haka kenan yau a gurguje za mu tafi ko don mu cinye waɗancan duka gaba ɗaya, ko ba haka ba? Haka za a yi? Ko? Tayyib, yau muna nawa ga wata? 22 ko? 22 ga watan 8 na shekara ta 2024 in sahal khabar. Kuma muna 18 ga watan 2 na shekara ta 1445 na hijira daga Makka, da 46 ne? Da 46 hijira daga Makka zuwa Madina. Darasinmu na nawa kenan wannan littafin? Na 51 wannan littafin mai albarka, Umdatul Ahkam. Za mu tashi akan hadisin na 273, hadisin Minhal. Qala sa'altu al-Bara bin Azib, ya ce na tambaye Bara bin Azib sahabin mun sallallahu alaihi wasallam da Zaid bin Arqam an sarf akan canji. Fa kullu wahidun yaqulu hadha khairun minni, hadha ay khairun minni. Duk ɗaya daga cikin su da Zaid da Bara, Minhal shi ya tambaye su, ko ba haka ba? Da ya tambaye su, duk ɗaya daga cikinsu yana ƙoƙarin fuskantar da tambayar zuwa ga ɗan uwansa, yake ce ai wannan ya fi ni ɓangaren ilimi, ya fi ni farla har ga Allah subhanahu wataala. Kaga tawadu'un sahabbai, suna tawadu'u, suna da kuma girmama juna, babu raina juna. Kuma wannan shine addini, wannan shine musulunci. Annabi ya ce al-muslim akhul muslim la yahqiru, haramun ne ya raina shi, haramun ne. To wannan shine al-islam as-safi, dan uwa musulmi, akwai girmama juna tsakanin ɗaliban ilimi, haka ilimi ya gada. Kaga duk ɗaya daga cikin suka ce hadha khairun minni, yake ce ma Minhal, ai wannan yafi ni ilimi, ka tambaye shi. Suna tawarru'i gami, suna taka tsantsan gami da ba da amsa akan dokokin musulunci, don sun san haɗarin da yake ciki. Wakilahuma yaqul, kuma dukkaninsu sun tabbatar da cewa naha Rasulullah sallam an bai'i dhahabi bil waraq dainan. Annabi ya haramta a yi cinikin zinariya da azurfa, ma'ana sefa da naira, in dai akwai bashi. An gane? In dai akwai bashi haramun ne. Amma ya halitta a yi ƙari idan jinsin ya bambanta. Misalin kana da naira, ina da sefa, na baka naira jika 5, a sefa jika 5, ka bani naira ko ma nawa ne. An gane? Dan canji ai ciniki ne malam, ko ba haka ba? Kowa da farashinsa, kowa da farashinsa. To in ka zo na canza maka naira a yau a kasuwa nawa take? 2000 da kaza. In na canza maka da ɗari da 2000 aka min jika, na canza maka 2000, na ce wani haka nake canji, ya mai illa? Babu illa, kasuwa ce wala. Ka yi niyya ka canza, maka yi niyya ba ka je gaba. Baka da wani inci ko wani daman da zaka ce mana ai ni ba mutumin da Laraba musu. Kasuwa ce malam, kowa da farashinsa. Allah sa mu gane. To in dai kuɗin sun bambanta babu illa, ƙari ko ma nawa ne. Amma fa da sharaɗi ya kasance hannu da hannu, hannu da hannu, ha? Ba jinkiri daidai da ƙwayar zarra. In an samu jinkiri malam, to an cire ma.
An ci riba. Haka kuma idan ka zo ka sai kaya, misalin ka zo da jika 5 ko naira 1000, ka sai kayan 600, to yanzu nan an samu ciniki, an samu canji, abu biyu sun haɗu a cikin wannan yarjejeniyar mana. Akwai canji, akwai mi? Akwai ciniki. To nan ɓangaren canji sai an yi hannu da hannu, ko a tashi daga babin canji a koma babin ajiya, a koma mi? Babin ajiya. Sai ka ce mashi ina da ajiya amana a gunka, sai na zo. Kuma canji in ka bar min amana ce, in ka zo fa biha wa ne, in baka zo ma amana ka tana. In kuma aka yi kulikulin kubra kan ta fa, in dai ba sakaci na malam, baka da ko sisi a gurina. Haka musulunci karra. Amma yanzu musulmi sun jahilci musulunci malam, abin duk a duhu ake yin sa malam. Don haka fitinan safiya daban, ta yamma daban. Wasu kuma malam suna faɗa ma da dokokin musulunci malam. Ta irin waɗannan mutanen ya Allah zai kalle su da idan rahama malam? Bai yi wa ɗan musulmi, kana musulmi malam, kana faɗa da dokokin Allah, kana da awar musulunci malam. Allah baya son iddi'ai. Allah yana son idan kai musulmi ne ya ga aiki a ƙasa, ya ga musulunci a aikace tare da kai. Amma Allah baya son mai munafurci da mujamala a cikin lamarin. Ka ce kai musulmi ne amma ba aiki, fanko kenan malam. Wannan shine munafikin musulmi, bakin arne kenan ba. Munafiki shine bakin arne malam, dan suna can cikin rufi na ƙarshe na wutar jahannama. Fir'auna ma sama da su yake. Fir'auna kaga ba munafiki ba ne, arne ne. To kuma arna munafikai na cikin mu sun fi arna hadari. Allah da ya tashi bayani a sura, farkon sura ta Bakara, arna a aya biyu kawai ya ambace su, dan hadarin su kaɗan ne akan musulunci da musulmi. Amma su munafikai da yake hadarin suna da yawa, aya 19 Allah su kutum ma ya sabkar da aya wanda ta yi mai fashin baki a kansu mana, dan ka san lamarin su ba rahama, ko basmala babu a aya a sura. Koron da aka tashi bara'a kawai aka ce, babu ma bismillahir rahmanir rahim, dan ka san hadarin su malam da bala'in su akan addinin mu na musulunci malam. Allah samu gani. Tayyib, to an tashi daga babin canji an koma mi babin ajiya. Yau musulmi ba su fahimci haka din da ka ce kana da ajiya sai ce to damfara take son kai. To me haka? Bai jahilci malam, ba su fahimci lamarin ba. To masa'ib maganin ihda tilwal ukhra. Allah sa mu gani. To at-tafadul ma'ana a samu ƙari tsakanin kuɗi biyu wanda sun bambanta babu illa, amma jinkiri illa ne, jinkiri illa ne. An gane, idan sefa da sefa ka zo kana da jika 5 kace in canza maka ita, to dole ne mi hannu da hannu, kuma dole ya kasance daidai wa daida. Bai yiwa da kace yau ha canji yana da wahala, ina da su kuma kamun ƙari, la la, wannan kun ci riba. Macin riba kuma tsinanne ne. Annabi ya ce Allah ya tsine ma mai cin riba, da wanda mi ake ciyar da shi riba, da wanda ya shaidar riba, da wanda ya rubuta, da wanda ya ba da, da wanda ya karɓa, duk tsinannu ne. A filin kiyama idan kaga mahaukata to masu cin riba ne, mahaukata za su tashi. Allah ya kare mu daga sharrin riba. Na'am, tayyib. حديث نبي عن أبي بكر رضي الله عنه قال نهى صلى الله عليه وسلم عن الفضة بالفضة. النبي ya haramta a yi cinikin azurfa da azurfa, wa zahab bil zahab, zinariya, illa sawa'an bi sawa, daidai wa daida. Gane? Yanzu misalin kana da misalin buhun zinariya, zo ka ce gashi nan a ciki yanda ake a jado malam, za ga an kawo buhu cike da ƙasa, in ka tankaɗe akwai zinari a ciki, sai a ce nawa za ka saya? Wannan haram ne. Dole sai an ware an fitar da mai. Annabi ce la tuba hatta tufsal. Ko ka zo da randa kana da tsakiyoyi a ciki da komai da zinari da azurfa, ce nawa za ka sai randan nan? Lala, ba zan sai ba, haram ne. Dole sai an fayyace, an fidda azurfa daban, zinariya daban, tsakiyar daban. An gane? To haka idan zinariya tana cikin ƙasa ba a tankaɗe ta ba, ka zo ka sayi buhun, haram ne.
An gane, haram ne ka sai buhu sai in an san adadin abu, kuma sai a yi ciniki. Amma wasu suka ce, wasu ɗalibai suka ce ai kamar albasa ce, in ka je kasuwa da rubabbun da dan Allah ka ji wani kiyasi malam. Wannan qiyas ne ma'al fariq malam. Lam yaqul bihi ahadun, babu wanda ya faɗi wannan kalamin illa wayannan ɗaliban, kuma ban san ta ina suka zo. Shi mas'ala ɗan wa musulmi da ba da fatawa, in kana son ka ba da fatawa ko kana son ka hukunta wata mas'ala, dole sai an san ta wani babi ne ka sannafa ta. Ba kuran ba kitabar ra'as ba, kamar ɗaliban yau wanda su babu tsoron Allah tare da su, ta suke kurin fatawa hasashe ne malam. La la la, wannan ra'ayi ne malam. Fatawa dole in zaka bayar da ita ka san in ta zamani ce, ka san a wani babi ka sannafa ta, domin ran da za a tsare ka a yi tare na kutare, kai ka ba da wannan fatawar a wani babi ka sannafa ta wannan, dole ya ce to a babu shufa annabi ya ce kaza, a ƙarƙashin wannan za mu kharraja wani fara a ƙarƙashinsa. An gane? Yanzu misalin kamar kai ka sayi raƙumi ko ka sayi moto ko a daidaita, sai ka ba mutum, ka ce wani ka juya da ita, ka kawo kuɗin, kowane sati ka kawo min jika 5. Me hukuncinsa? In ka ce halal ne, a wani babu ka san da fata, babu sharika ko babu wannan mudaraba wanda ake ce mata qirab, dole ka san wani babu ka san da fata. Idan aka ce babu sharika, sharika kai ka kawo ni na kawo, sai mu haɗa, sai a yi kasuwanci, riban da aka samu sai a raba gida biyu ko a raba gida uku, wannan sharika. Amma ni na baka kuɗi ko na baka abin da za a juya da shi, riba ce, kai za ka nemi riban. To wannan wani babu za a sannafa ta, dole a je babul qirad. To in babul qirad ne, dole ne ya kasance mai ba ayyana ribar. Alqirad la yakun illa fil musha'. In ka je da tafi illa fil musha', ma'ana ce to yanzu ka je ka juya, abin da ka samu sai ka zo da shi, sai mu raba gida huɗu, ni na ɗau kashi uku, kai ka ɗau kashi ɗaya. Wannan shine musha'. Amma da an ayyana, an gane, to an fita daga babul mudaraba, an fada cikin haram. Ba ayyana, da ka ayyana ka ce kowane sati jika 10 za ka kama, da ka ci haram, ka ci haram.
Yanzu yadda ake ba da haram.
Haba dan uwa musulmi, yanzu ai musulunci muna musulmi ne malam, Allah zai ya kare.
Malam, ba a maida shi haya, ba a maida shi haya.
Ha, kamar kaka.
Zai ce ga taksi na kai haya jika 7.
Aha,
Sai ce kamar haya ta sati uku zan jika 7.
haya, lala, wannan ba haya ba ne, wannan naka ne ka damƙa masa.
Eh.
Babul mudaraba za a sannafa shi. Haya ijara ce malam. Ijara kuma me, kana da gida ko kana da me, wani ya zo ya hayo ta, ko ba ka kana da Keke NAPEP, na zo ce wannan nawa zaka bani haya, kace jika 20, to shikenan, a yaushe wata wata. Ni kurin min ko na samu jika 100, kai ba ruwanka. Zan zo nuna maka yau fa alhamdulillah na samu jika 150, bayan da ka iya ko jika 20 ɗinka kawai zan baka. Amma idan mi mudaraba ce, kai ka bani da juya maraba ribar, kace kullum ka kawo min jika 10, wata na zo na ce maka ka yau an samu alheri fa na samu jika 100, ya lamarin zai kasance? Wallahi duk imanin ka sai ya bar maka balshi a zuciya malam. Inda ya ce maka to ga gomar ka wanda ka ce, haba malam. To duk abin da musulunci ya haramta akwai illoli mala a ciki malam. Don haka wannan ta babin mudaraba za a sannafa lamarin sai a bata wannan hukuncin. To abin fa ba kurin malam abin hasashe ba ne kamar yadda wasu ɗalibai idan an tambaye su kawai su ba da fatawa akan haka. Wannan hadarin sa yafi shirka ma malam, yafi shirka in ji Allah subhanahu wa alqur'ani. Dan lamarin yana da hadari. Dan haka sahabbai kaga a nan da aka tambaye su fatawa duk suna da ilimin, amma kowa na taka tsake ta haza khairun minni, wannan yafi ni, wannan yafi ni a tambaye wannan. Amma in na yau ne malam suna Allah Allah ma fatawar ta zo su ba da ta ba ruwansu malam, yarmunal kalam ala awahini, dan ba ɗaliban ilimi.
Ba ɗaliban ilimi yanda suka ga dama suke ba da fatawar, amma mutum inda san da shi akwai ɗaliban ilimi a gabansa, malam, martaban ya ba da fatawar bai isa ya ba da fatawar ba. Dole sai ya yi dirasan gurin, ya ga ba ɗaliban ilimi wanda suka san abin da zai korin, sai ba tsoron Allah cikin lamarin ya ta ba da fatawa yanda ya ga dama. Akwai kuma ranar kin dillanci, Allah samu gani. Tayyib, ya ce mi? Na'am, yawwa, illa sawa'an bi sawa. An gane, idan ka zo da jika 5, jika 5 zan baka canji, kuma ya kasance daidai wa daida, kuma hannu da hannu, ba jinkiri. Ta wannan ɓangaren dole mu dubi mi ababe guda biyu, ko ba ka ba? Amma in kuɗin sun bambanta ba, ha, me ya haɗu a ciki? Abu ɗaya ne kawai, jinkiri ne kawai haram, amma ƙari babu illa. Amma in jinsin ɗaya ne, jinkirin haramun ne, ƙarin ma haramun ne. Kada ka ce wani ai ƙananan sun yi wuya, don haka ina da su, ba za ka ƙara min wani abu don wahalan da na sha? La la la, malam, ko ta sama ka faɗo malam, daidai waje za mu canza ta malam. Ba za ka iya kwaskware shari'a ba, shari'a binta ake, ba ta bi malam. Allah samu gani. Ya ce kuma illa sawa'an bi sawa, amarana, kuma manzon Allah ya umarce mu an nashtari al-fidda biz-zahab. Babu illa, ya ce mutum ka sayi zinariya da azurfa. Ma'ana kana da zinariya, ka je kasuwa ka ce to ina da zinariya gram kaza, ina son na sayi azurfar ka ɗin nan. An gane? To in ya ce ma azurfa ta ɗin nan gram 100, za ka bani gram 50 na zinariya, babu illa. Ya mana, babu illa, amma dole kasance hannu da hannu, ka damka masa ya damka maka. In an samu jinkiri daidai da wannan, ka ce a ni na manta su a gida, ba ni naka din, tunda ai kai makwabcina ne, zan ba ɗana ya kawo, an cire ba malam, an cire ba. Malikun ya ce daidai ya da mi labule haka ne, ya ce zan shiga na ɗo, kuma ya ce an cire ba, don kasan abin yana da haɗari. Ya ce kaifa shi na musaida yadda muka ga dama, ka bani gram 100 na azurfa, na baka gram 2 na zinariya, ko duk dai babu illa, amma ya kasance hannu da hannu idan jinsin ya bambanta, sefa da naira. An gane? Na wa nashtari zahab bil fidda kaifa shi'na, yanda muka ga dama, babu illa. Qala fasalahu rajulun faqala yadan bi yadin, faqala hakaza sami'tu. Yace sawa'an bi sawa, kaifa shi'na, ma'ana hannu da hannu, amma ka a samu jinkiri daidai da mi ƙwayar zarra, ka a samu jinkiri daidai da mi ƙwayar zarra. Malam, idan ba karanci kitabul buyu ba, dole ka ci riba, dole ka ci riba. Kuma lahira in an jefa malam gurin nan ba a dawowa, in an tafka kuskure a can baya gyaruwa, a nan ake gyara shi malam. Dan haka ɗan kasuwa ka ji tsoron Allah, ka tashi ka san babul buyu, dan abincinka ya zamanto abinci ne mai tsafta, wa illa abincinka malam duk kazanta ne, zai abu ne wanda zai bata maka zuciya, ya lalata ma zuciya da gangan jiki, sai ya gani kwata-kwata ba ka son alheri. Allah ya arzuta ka kuma kana da kuɗi ma, amma kana son na waɗancan ma bayan Allah masu shan wahalan nan su ma nasu ya shigo. Allah zai jarrabe kasance haka ɗan wa musulmi. Allah samu gane, dan haram ba karamar illa bace malam. Malam ya ce babur rahni, babin da yake bayani akan mi ar-rahan. Me rahan? Jingina. An gane? Jingina kuma ana yin ta ne dan uwa musulmi a musulunci saboda me? Na'am, misalin idan kun yi ciniki da mutum ko kun ka zo ka ɗau bashi a gurina, ha? Eh. La, a jingina dan me ake yin ta? Ai jingina da Hausa ce malam, kowa san jingina ko ba ka ba? Na zo na ɗau bashi a gurinka, misalin na zo na ɗau buhun masara ko buhu 10 da gunka bashi. To kai kuma kana shakkun cewa wannan kuɗin shin za su zo ko ba za su zo? Allahu ilimi da yana ga Allah. Sai in baka jinginan dalona, shikenan hankalinka ya kwanta, ko da ban zo ba ga dalon zan kai shi kasuwa. Aga tana da daɗi ko baka ba? Jinginar malam abu ne mai kyau malam, musamman a zamaninmu na yau ya kamata a rinka amfani da ita malam. A lazamta ma mutane, ka zo ka ɗauki bashin jika 500 a gwanto, ka ban jingina, ka ban jingina ko azurfarka ko zinariyarka, in dai tana ga hannuna malam, wata 2 zan kama wannan kuɗi, to ka ban jingina. Da ka ce kare na wanda yake madori. To Idan jinginar, malam, ba ta da amfani, malam, to wannan da ita da babu duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Zakar mutum ne ya ɗau kayan jika 500, sai ya kawo maka zakara ko kazarsa ya ce jingina ce. La la wasu ba a yi jinginan wannan abin. Jinginan ana yin sa daidai da abin da ka ɗauka ko abin da ya ɗara shi. In na je na sayar, in baka dawo ma, in ɗau kuɗi na in aje ma sauran kuɗin ka, ma sauran kuɗin ka. An gane? Don haka ana yin sa ne ba don komai ba, don a samu tabbas in kuɗina za su dawo, ko da an samu akasi, zan sayar da mai kayan naka in baka zo ba, in cire kuɗi na aje ma sauran, ko in riƙe kayan naka a madadin kuɗina, a madadin kuɗina. Wannan shine abin da ake jingina. Qur'ani ya tabbatar da ita, kuma sunna ta tabbatar da ita. Malamai duk sun yi ijma'i akan halaccin irin wannan yarjejeniyar. Allah ya ce: "Wa in kuntum ala safar farihanun maqbuda." Safar din kharaja makhraj ghalib ne, ma'ana galibi a cikin tafiya na ɗan'uwa musulmi ake son irin wannan jinginar, amma hatta a cikin gari ma, ɗan'uwa musulmi, duk ɗaya ne, babu bambanci. Kamar misalin Allah da ya ce: "Wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna." Misalin yanzu idan ka aure misalin zawara da agola, agola tana Tillabéri, ya halitta ka aure ta bayan ka saki uwar? Kai fa?
In an sani bai halatta ba.
Ban gane an sani ba. Ya san wake batun lamarin. In ba a san wake batun lamarin ba, a'a. Yanzu ko ƴar kamala in dai baka sani ba, ana batun ƴar kamala, ai ka aure ta ai. Idan a can a fayyace a ƙarshe ai. Idan aka yi wani mugun yaƙi mala aka rasa, wani ya gabas, wani ya yi yamma, kuma a can wata bayan shekaru aka haɗu mala, ai baka iya gane. Amma abun idan an sani ake magana. Ka aure ta malam, tana da agola a Tillabéri, tana gidanka, kuma Allah ya ce waɗanda me suke gidanku. Dan me Allah ya ƙayyada ƴar da take gidanka ita ce haram? Me yasa? Dan galibi agola a gidanka yake. Dan haka Allah ya amfani da wannan, amma ba nuna ce wanda yake waje ya halitta. Wanda yake mi? Wanda yake waje ya halitta. Haka ne kuma haka? Ha? To shine ake ce kharaja makhraj al-ghalib. Nan ma da aka ce safar, ma'ana galibi cikin bulaguro ake da irin wannan yarje, amma ba an kayyada shi da mi? Da bulaguro ba. Hatta cikin gari ma idan kun yi, sai ku yi irin wannan at-tawsiqa din. An gane? Dan a samu tabbas, a samu kwanciyar hankali. A ga galibi 'yan kasuwa, wani yana kwance malam, tsakiyar dare sai ya firgita ya zauna, da shi da barci kuma sai gobe. Dan me? Wani ya kwashi malam shinkafa miliyan 20 ya yi caji malam, bai san yaushe zai zo ba. To yanzu wannan idan ya bani jinginar malam kusan miliyan 20 ta azurfa ko suna ga hannuna, ai barci na zan yi ma hada shinkori ko ba ka ba? To kaga abun yana da daɗi. Kenan a yi mi? Jingina. Na. La, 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 jingina ba a ɗaukan jingina sai an maido mi.
Misali kamar wani ɓarawo ya sace.
Eh, in ɓarawo, in dai babu sakacinka a ciki, to ba za ka biya ba. Amma akwai sakacinka a ciki, dole kai za ka biya jingina. Sai mutumin ya ce, to shi kenan, ni na cinye bashi cikin jingina ta. In dai akwai sakacinka, in ba sakacinka kuma cewa akwai sakacinka babu, wannan sai Allah. Ka ji tsoron ranar ƙin dillanci, ranar da Allah zai tsaida ka. Wani yanzu nan zai ce, a ni ulcer ta da ba na iya na yi azumi, kuma abin ba gaskiya ba ne fa malam. Wannan za ga wani ɗan guntun abu ne wanda zai iya tafiya da shi. Kurin sai malamai su bashi fatawa, sai ya fake da malaman. A'a malam, aka fake da malaman malam. Malamai za su baka fatawa gwargwadon tambayarka. Amma abin da yake baɗini wannan sai Allah. Za ka ji tsoron Allah cikin lamuranka, kadda ka zo akwai sakacinka ka ce, a ba sakacina, kaza da kaza, ka kawo dalilai ga sunan malam sun fi yanan gizo-gizo rauni. Na'am.
Amma shi wancan ya ci halal ko?
Shiwa?
Misali in an ka gane babu sakaci. Kenan ba zan ci, shi ma ban ci ya bani.
Babu.
Sai dai ai.
La, zai baka. In dai babu sakacinka.
Na ɓadda mai jingina kuma shi ya bani bashi na.
Na. Ai ba kai ka ɓadda ta ba, ba sakacinka ba ne.
Ba sakaci ne ba.
Ta ɓace ba, kaddara ta Allah. Yanzu aka yi gobara har da kayanka na gida idan ya ƙone, sakacinka ne? Ba sakacinka ba ne. Dole shi ya kawo maka mai bashinka, ya rungumi kuma kaddara. In akwai sakacinka to dole ka nemi kayan mutane ko shi ya cinye bashi, shikenan. An yi daidai wa daida. Na'am. Wa alaikum salam. Ban ji ba?
Fura.
Mutumin sai na shi gina gona. Sai ba sai na ce sai an shi ko jika 100.
Aha.
Sai an jika sai ce ban da. To sai na je na ga gonar shi ta yi jika 200 haka. Sai na amsa. To amma sai ba damuna ta yi. Ina iya noma gona ko dole ba sai bani.
A'a, ita jingina ba a taɓa ta. Jingina haramun da kai amfani dan amana ce, ba amfani da ita sai ran da ya kawo maka, sai dai in dabba ce, kamar yadda za mu zo ga hadisin. In dabba ce, amma da sharaɗi in shi ke ciyar, in kai kace ciyar da ita, kake kula da ita, to ya halatta ka hau, ka yi bulaguro, ka sha nono. Amma in kamar gida ne da wannan, bai halatta ka taɓa shi ba. Sai dai hukuma tana iya ta ce wannan gidan da ya zauna haka nan tsawon jingina shekara ɗaya a sa haya. Kuɗin hayan za su kasance cikin mi bashin da ya ɗauka. A wannan riba ce, don musulunci ba san mi batsala. A wannan wani nau'i na mi na asara, a bar gidan haka nan a rihe, gashi nan ya kai jika 100 misali, shi ya ɗau bashin ka na kusan miliyan 5. To a sa gidan haya mana, a tara wannan kuɗin ko a banki ne ɗan ran da ya zo biya yana da kusan miliyan 7. Nawa zai baka? 3 zai baka. Sai dai haka, amma bai halatta ka yi amfani ta wani ɓangare, sai dai in dabba ce. Allah samu gani. Na'am. Tayyib, mu je go. Yace an Aisha radiyallahu anha anna sallallahu alaihi wasallam ishtara min yahudi ta'aman. Manzon Allah ya ari abinci daga gurin Bayahudi. An gane, daga gurin Bayahudi. Ka duba duk yawan musulmi fa, daga gurin Bayahudi annabi ya je ari abinci. Yanzu ku malamin ku idan ya je wajen Kirista ya ari abinci malam, idan abin ya bayyana, la haula wala yuqimuna dunya wala, sai an kawartar da kuma malam. Allah malam, musamman wasu daban idan suka je su ce ku ji su malam mara amfani, malamin su ya je babu illa. Ga su Usman hamshakan masu kuɗi ne, amma annabi ya je gurin Bayahudi dan ya nuna maka halaccin haka ne. Kuma abun ya nuna mana zuhudun annabi sallallahu alaihi wasallam, zuhudun manzon Allah. Manzon Allah baya son duniya, baya ƙaunar duniya malam. Wallahi manzon Allah, Allah ya bashi daman da inda zai daga hannunsa sama ya ce ya Allah, duwar watsun Makkan nan kura mana duk kamar shi mun su zinariya, wallahi Allah zai karɓa addu'arsa. Allah ya bashi wannan garantin. Amma manzo Allah bai taɓa yin wannan addu'ar ba. Yau inda kai ne fa, la hawla wala quwwata illa billah. Ha? Yau inda kai ne Allah ya baka damar ka daga hannu ka ce ya Allah sefa su rinka faɗowa. Da addu'a ka kullum ita ce malam. Dan ɗan adam, annabi ya ce babu abin da zai cika cikin ɗan adam sai ƙasan kabari. Wallahi dukiya idan ka fara binta kamar inuwa ne, ba ka kwashiya da ita. Allah zai jarrabe ka ya buɗe cikin ka su fi kwarin difa girma malam, ba ta cika. Abin da zai cika cikin ka sai ƙasan kabari. Sai mi? Sai ƙasan kabari. Don haka annabi yana gudun duniya, baya son duniya. Illa har ma addu'a yake, ya Allah ma ij'al rizqa ala Muhammad qutan. Allah ka sanya abincin manzan Allah da iyalansa ya zamanto gwargwadon abu ne na biyan buƙata.